Cikin halittan shi raƙumi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayani da kuma irin shimfiɗar da muka yi na faɗan shi Allah Maɗaukakin Sarki, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Allah na ƙoƙarin ya nuna shi mu da cewa mu dibi irin yadda shi Maɗaukakin Sarki ya halicci shi raƙumin. To ko akwai wani abun da za mu iya tsinta daga cikin waccan nan ayar kamar yadda shi Allah Maɗaukakin Sarki ya bayani?
Ƙwarai ko, da yawa.
Na'am.
Wato idan Ubangiji ya magana, kowa zai gane gwargwadon fahimtar shi. Idan akwai abin da a raƙumi za ka gani wanda ko mutum na ƙauye da yake kiwon shi wanda bai taɓa yin wani karatun kimiyya ba zai gane, ko wanda shi ma ya karatun kimiyya banda wancan shi ma zai gani. Kaga in ka duba halittan shi misali a ido haka kowa da zai iya gani, za ka ga misali shi raƙumi bai da ƙaho, sannan zai iya cizon ka kuma. Kaga duk hanya ne wanda yake kare, sannan zai iya gudu kuma in ya ga abin ya fi ƙarfin shi. Kaga wannan aya ne na Ubangiji. Sannan in ka zo ka duba idanun shi, za ga idanun shi manya ne, sannan kuma yana da gira guda uku ne, sannan suna kewaye da gashi. To shi idan wani abu ya zo a cikin sahara inda Allah ya halicci raƙumi, ƙila mu ɗan yi tsokaci kaɗan game da sahara ɗin.
Nan gaba.
Yawwa, shi sahara wuri ne wanda kamar yadda muka sani wanda ba a yin ruwa sosai. Za a iya cikin shekara 10 a yi ruwa sau ɗaya. Sannan da rana zafi na yawa sosai, sannan babu ciyawa sosai, haki wanda dabba zai ci. To duk dabban da zai iya rayuwa a wajen sai ya kasance dabba ne wanda yake da daure ma zafin rana da rashin ruwa da rashin abinci, sannan kowane abinci ya samu a wajen zai iya ci, sannan kuma rairayi ba zai cutar da shi ba.